Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Batun yaro Aminu wanda aka kama sakamakon kalaman da ya na wato rashin ladabi ga matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ci gaba da jan hankalin al'umma, duk da kasancewar ajiya rahotanni sun bayyana cewa an sako wannan yaro Aminu, har ma ga hotunansa sun bayyana. Sai dai yana daga cikin abin da ya ɗau hankalin mutane shine wani rauni da aka nuna a jikin hannunsa ko wata ƙuna wacce sa aka riƙa saka alama ana kewaye gurin ana cewa a wajen aka ji masa rauni. Sai dai azantawar da wato DW Hausa ta yi a yau ɗin nan da mahaifin wannan yaro ya tabbatar mata da cewa wannan rauni ƙiriniyarsa ce tun yana yaro ta janyo ya ƙone a hannu, irin ƙiriniya da kuka sani ta ƙananan yara. Ya kore abin da wasu suke yaɗawa na jita-jitar cewa ainihin a wajen matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka ji masa wannan rauni.
Da farko dai sunana Shehu Baba Azare, kuma maganar Aminu kamar yadda muka tashi jiya an ba da babeli ba, an janye kwara kamar yadda ya bayyana a cikin al'umma. Sannan kuma akan ajiyan zai je ga shugaba Buhari bayan an ɗauko shi a prison ɗin Suleja. To ba a samu hakan ba da daddare, amma ana tsammanin yau zai gana da shugaban ƙasa, daga nan kuma watakila a turo shi Bauchi ga iyayensa. Wannan kenan.
To wani abu da ya ɗauki hankalin mutane da suke a shafukan sada zumunta shine hannun Aminu. Wasu suna cewa hannun, wasu suna cewa an gana masa azaba, wasu kuma suna cewa haka dama hannunsa yake. Ku ne iyayensa, ya abin yake ne?
Wato shi wannan hannu ni ma na ga magana hannun nan. Ɗazu wani ya kira ni daga abin daga Kebbi, yake ce min ya hannun Aminu. In ce a hannunsa haka yake. Wato ka sani tun yana yaro, yana toddler, yana rarrafe, ya samu ruwa irin ana dafa ruwa a ring boiler nan, sai ya zara hannunsa. Wannan zarawan da ya shine sai hannun ya ƙone. Daga baya aka yi ta jinya ne har sai da aka yi mara aiki a hannun. Da safen nan na gani a social media jama'a ana ta maganganu hannun Aminu kaza kaza, har a ɗan yi cycle a nunawa. Daga baya na yi rubutu about 3 paragraphs na tura na cewa wannan hannu haka yake, duk wanda ya san Aminu ya san shi da ɗan wannan hannun na kuna, saboda haka ba daga can ya samu wannan kuna ba, haka hannunsa yake.
Ko wani ɓangare na fuskarsa ko wani jikinsa a hoto da kuke ganin kamar ko ya shiga cikin wani hali?
Wato a gaskiya a yanda Aminu yake canjin ba shi da yawa, ɗan rama ne da ya yi wannan, kuma sai in ce watakila ɗan fargaba ne ya samu kansa a sabon wurin da bai saba ganin kansa ba. Na farko aka kawo shi wurin garin da bai san shi ba, na biyu aka kai shi gun mata watakila wanda bai santa ba, aka buge shi aka kulle shi. To kaga wannan, sannan a ƙarshe aka kai shi a prison na jinsa yake bai taɓa gani ba. To watakila wannan fargabar ita za ta hana shi nutsuwa, wata kuma kila kuma tunanin makarantarsa ko jarabawarsa, saboda yaro ne mai hazaƙa gaskiya. To wai nan duk za su iya tattara ka ga mutum ya ɗan ja, amma bana jin a fili yadda yake ban ga wani canji na ba daban ba, illa ɗan ramewa da yawa ka gaskiya ba za ta ɗauke shi a wani cutar ko azabtar da shi da aka yi ba. Bugu an bige shi, ai ya faɗa, ai tun a makaranta ma aka fara bugunsa. Ai abokinsa ya testify a lokacin da aka muka fara binciken abin da ya faru. Tun a makaranta sun bige shi kafin su tafi da shi. Sannan bayan sun tafi da shi, a waya da ya da mahaifinsa ya ce an dake su shi da wata mata, kuma gane ba. Sannan kuma aka je aka kulle shi. Duka an dake Aminu, gaskiyar magana an dake shi. Kai ma kuma kana da masaniya, ai bayan a saboda dukan aka ce uwar matar gidan sanan dukan ta faɗa ta ji ciwo. Duka an dake shi, amma magana a ce wai mu a yanzu ka sani ba mu haɗu da shi ba, ubansa bai haɗu da shi ba, mahaifiyarsa ba ta haɗu da shi ba. Wa watakila kuma ko da dukan ai ba watakila ba a fuska ba ne ko a kafa a ga yana ɗingishi. Ta yi bayan za aka kwantar da shi aka yi ta dukansa, amma duka tabbas an dake shi ya faɗa. Kuma daga cikin bincike da muka gano ko da aka sanar da mu, an dake shi, tabbas an dake shi. Su magana duka gaskiya akwai shi, ba maganar siyasa a ciki.
To a ranar Juma'a da aka sako shi Aminu daga gidan yari na Suleja, an ga hotonsa kuma bai samu ya gana da shugaba Buhari ba a wannan dare. To a ina ya kwana kenan, a hannun 'yan sanda koko a hannun 'yan uwa a Abuja?
Akwai wani aminin ubansa ai ya Isa. Shi ya Isa shi yake tsaye akan duk abin da yake faruwa. Na farko dai shi ya nemo alƙalin da aka fara bibiya tun ranar farko, tun ma kafin mu sani mu sanar da ku. Sannan na biyu da yaya aka yi ta shiga aka fita, aka shiga aka fita, kuma ya san harkar kotu shi yaya, domin tsohon ma'aikacin kotu ne. To wannan da shi aka yi komi, kuma a ƙarshe bayan an karɓo Aminu jiya a Suleja, A wurinsa yake kuma a wurinsa ya kwana. Saboda haka idan har yau da gasken za su samu gana da shugaba Buhari, ya Isa shi zai kai shi. Kuma mu a tunaninmu na iyaye, in dai ba gwamnati ta shiga ba, ya Isa shi zai sako mana shi a jirgi ya turo mana shi mu karɓe shi a Bauchi insha Allah.
To sai dai wannan al'amarin ya bar baya da ƙura, domin kuwa ya haifar da saɓani tsakanin malamai. Inda Malam Sa'idu Mai Kwano a gefe ɗaya yake ganin tsagwaron rashin kyauta wannan yaron, kuma yake ganin abin da ya aikata wata tarbiyya ce da ya samo daga cikin wasu malamai. Yana ganin cewa wasu malamai ne suka koyawa gama garin mutane irin wannan abin na zagin shugabanni.
Suka dasa rashin ladabi ga shugabanni, ga Aminu Adam Musa, ga Aminu Adam Muhammad. Su wane ne suka dasa rashin ladabi ga manya, ga Aminu Adam Muhammad? Yan uwa musulmi, a wannan lokaci da social media take ta yada labaran wani matashi da yake karatu a jihar Jigawa, a babban birnin jihar Dutse, a kuma jami'ar jihar ko jami'ar da take jihar, cewa ya yi kalaman ɓatanci ga matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ana ta maganganu nan da can, da wanda ake tsammanin sun san abin da suke yi, da wanda ma ba su san abin da suke yi ba, suna ta maganganu akan wannan matsala. Wannan yaro Aminu Adam Musa a shafinsa ya yi rubutu, ya nuna hoto na uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya nuna hotonta kafin mulki da hotonta bayan mulki. Ya ce mama an ci kuɗin ƙasa ko kuɗin talakawa, an yi ƙiba mulmul. An ce ya wannan rubutu tun 6 ga watan 8 na wannan shekara ta 2022. Sannan media ta yada cewa ƙarshe wai don wai ne, saboda ba wata media da take da kimar ta faɗi magana a karɓe ta gaba ɗai, a yadda da ta gaba ɗai, domin Allah ya riga ya hukunci, ya ce ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya kuma su imani, idan fasik ya zo muku da labari ku nemi bayani. Naka ba BBC ba, ba muryar America ba, ba muryar Faransa ba, ba muryar Najeriya ba, ba 'yan shirme 'yan social media ba, kowane irin mutum ya zo da labari, to kafin a yaɗa shi, a tallata shi, ya kamata a yi bincike. Kada ka ce a BBC ta faɗa. Labarin BBC wahayi ne? Sautin America ta faɗa. Sautin America wahayi ne? Ko wani sauti? Akwai wani sauti da yake wahayi in ba sautin da manzala ta da shi ba, da annaba da manzanni? Tamawai duk da haka, saboda rena shugabanci da rena shugabanni, da ana nema a mai da ƙasar nan babu babba, ba shugaba, ba wanda ya iya. Shikenan sai ƙananan yara da wasu da sunan malanta ko ƙarshen ƙungiya ko a matsayin ɗaiɗaiku su dinga maganganu ba ladabi. Kai ka ce ba manya a Najeriya, kai ka ce ba masu tsawatawa a Najeriya, kai ka ce ba wasu masu girma a Najeriya. An mai da shugabanni na ƙasa da shugabanni na jihohi da shugabanni na ƙananan hukumomi, wai kai ka ce wasu mutanen tasha. Kaga ana magana da shugaban ƙasa kamar ana magana da ɗan tasha, ana magana da gwamna kamar ana magana da ɗan tasha, ana magana da kantoma ko ciyaman na ƙaramar hukuma kamar ana yi da ɗan tasha. Kuma wallahi tallahi ba mu gadi wannan ba. Mu musulmi wallahi ba mu gadi wannan ba. A addinance an ladabtar da mu akan ladabi da girmama manya da girmama na gaba. A addinance, a al'adance an nuna mana girmama manya. Shi yasa za ka ga a ƙasar nan ko mai anguwa za a gaida shi sai an dunkula hannu, Allah taimake ka.
Masu mulki ana mutunta su wajen gaisuwa, ana mutunta su wajen magana, ana mutunta su wajen zama a gabansu. Saboda mu addini ne mana tasiri, addini ne ya rene mu, addini ne ya karantar da mu, addini ne ya ladabtar da mu. Duk da wasu muna wuce gona da iri, kamar tsugunno wajen gaida wani, ko faɗuwa ai kamar sujada wajen gaida wani, amma dai asali ladabi muna da shi na girmama da mutunta manyan mutane. Duk wanda aka gaba da kai zaka mutunta shi. Shi zaka ji yaro ya ce yaya ga na gaba gare shi. Tun daga mai anguwa har zuwa emiya, za ka ƙasar na ana mutunta su. Kuma tasirin addininmu ne da ɗabi'unmu da al'adunmu na gari. Duk da akwai wasu abubuwan da mu wuce gona da iri, amma a dunkule an tarbiyyantar da mu a addinance, a ɗabi'ance, a al'adance, girmama na gaba. To a ce maka wai ga wani yaro ya yi firamare, ya yi sakandiri, yanzu yana jami'a, har ana cewa shekarar ƙarshe, ana ganin ma zai ruta jarabawa kwanakin nan ya karɓi takardar digiri. Wai a ce irin wannan ƙaramin yaro ɗan shekara 23 a duniya, shekarunsa kwata-kwata gaba ɗaya na haihuwa, kamar yadda suke faɗa, shekara 23 kacal. Wai amma a ce irin wannan yaro bai sanya mutunta wanda yake kira mama ba. Don me ce ma matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mama? Bayan ya ce mama, kuma sai ce an yi ƙiba da kuɗin talakawa. Saboda Allah, wannan yaron abin tambaya, ina tarbiyyar da aka yi masa a firamare? Kafin wannan, ina tarbiyyar da aka yi masa a islamiyya ko a makarantar allo, in yayi makarantar allo, in yayi islamiyya? A firamare dole dai ya san akwai ladabi. Ina ladabin da ina tarbiyyar da aka bashi a firamare? A sakandare ya san duk wanda asiniyan shi yana mutunta shi. Ina wannan tarbiyyar take? Yana jami'a tun aji 1, 2, 3, 4 yana ganin tarbiyya, yana ga yadda ake mutunta na gaba. To abin da aka faɗa aka yaɗa game da shi, kuma aka taso cewa ana ta magana kan abun don a tabbatar da abun ya auku. Duk ina tarbiyyar da ya samu? Sannan wannan rashin tarbiyya da ya nuna ma shugabannin ƙasar nan, suwa suka dasa mashi ita? A firamare aka dasa masa ita? Ko a sakandare, ko a university da yake yanzu yana dab da ya ƙare? Wannan ya ce babbar alamar tambaya da muke yi. Suwa suka dasa masa wannan rashin mutunci? Suwa suka dasa masa wannan rashin ladabi ga manya? Alhali addininmu, kamar na faɗa, da al'adunmu masu kyau, kamar na faɗa, sun tarbiyyantar da mu akan girmama na gaba. To wai wannan yaro Aminu Muhammad, Aminu Adam Muhammad, suwa suka tusa masa, suka dasa masa wannan mummunar aƙida ta rena manya? Dan matsalar ba wai da mata Buhari yake ba, kar ka ɗauki cewa wai maganar ba ta Buhari ce, ba ita yake nufi ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi yake nufi. A duk mai so ya soki mutum yana farawa ne da ƙasa, yana farawa da wanda suke ƙasa da shi. Ba ku gani munafukai ba da suka so su ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙirga ƙarya, suka ƙaga ƙarya, suka jingina ma Aisha abin da aka sani da al-ifk, ƙasa da Allah ya ba mu labari, abokiyar kwanciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi so da akan ma ya fi son ta akan mata duka, suka zo suka jefe ta da ƙiran ƙarya. Saboda munin maganar Allah ma bai faɗe ta ba. Yasa malamai suka ce abin da suka faɗa bai kamata mu faɗe shi ba, mu tsaya ga abin da Allah ya faɗi saboda munin abu. Allah ya ce ƙiran ƙarya, mu tsaya akan ƙiran ƙarya, kada mu faɗe da suka faɗa, mu ce kawai ƙiran ƙarya. To suna magana wai matar Buhari, matar Buhari, Hajiya Aisha. Ba magana Hajiya Aisha ba ce, maganar shugaban ƙasa ce. Suka ce ga shugaban ƙasa, suka ce kuma ga duk 'yan Najeriya gaba ɗaya. Duk 'yan Najeriya wannan yaro ya soke su, ya nuna ladabi gare su. Haka matsalar ba ƙarama ba ce.
Wasu na magana wai Hajiya Hajiya Aisha, Hajiya Aisha ke yi haƙuri, Hajiya Aisha ba haka ya kamata ke ba, Hajiya Aisha ai da kin ƙyale kin manta, Hajiya Aisha ai kina da 'ya'ya, kina da jikoki, Hajiya Aisha yanzu ya kike ji, uwarsa ya ta ji tun lokacin da aka kama shi, Hajiya Hajiya Hajiya. Wannan ya nuna masu faɗi wannan magana ba su abin da suke yi ba. Lokacin da Allah ke ta magana kariya ga Aisha radiyallahu anha, ai kariya ce ga manzon Allah. Dan an ce matar manzon Allah ba mutum ne kirki bace, me ake so a ce? Wannan magana mai take kaiwa zuwa gare shi? Tana bayuwa zuwa ga mene? Ai tana bayuwa ne zuwa ga manzon Allah. Ai ba Aisha ce damuwarsu ba, damuwarsu manzon Allah. Su san sun taba shi, sun bata shi, sun bata manzon Allah. Haka wannan yaro ko dai tunanansa ne saboda rashin ladabi, ko wasu ne ke bayan shi su ɗora shi kan cin mutunci ga gwamnatin Muhammadu Buhari, wanda kowa ya sani a Najeriya baya-bayan nan dai ba a samu shugaban da ya samu shaida ta nagarta irin Muhammadu Buhari ba. Kuma abin da kuke ji kuke gani na matsaloli a Najeriya ba laifin Buhari ba ne. Akwai wasu miyagu ne a baya cikin gida da waje. Tunda kun ba da shaida ga ɗan takararku musulmi, to ya za a yi kuma yanzu a dawo a ɓata muku shi? To ko dai ya zama irin wannan hanyar ce ta ƙoƙarin ma ɓata mana shugaban ƙasanmu, wanda Allah da manzon Allah suka umarce mu da mu bi, matuƙar bai umarce mu da sabo ba. Kuma kowa ya ga yadda Muhammadu Buhari ke ta ƙoƙarin ɗora ƙasar nan akan turba mai kyau. Tun da ɓangaren tsaro, tun da ya hau mun ga irin matakin da ya ɗauka akan Maiduguri don a samar da zaman lafiya. Amma ka samu miyagu suka ɓata mashi tsari. Aka samar da rashin zaman lafiya da sunan ɓarayin daji, da sunan masu garkuwa da ɗan adam, aka ɓata mashi sunan gwamnati. Ba abin da ba a yi ba na ganin bayansa kafin ya zama shugaban ƙasa, da bayan ya zama shugaban ƙasa, sannan ƙarshe aka ɗauki hanyar ɓatanci. To ko dai ya zama wannan yaron rashin ladabi ne da yake a kansa, wanda aka ɗora shi a kai, aka dasa shi a kai, ya samar masa da haka, ko kuma wasu mutane ne a ɓoye. Dan bai kamata mu zama gidadawa ba 'yan uwa, bai kamata mu zama ƙauyawa ba. Ya kamata duk abin da ya faru mu shiga ta natsu, mu shiga cikin hankali da tunani mai zurfi. Wai wannan matsala ta faru ne, me dalilin faruwarta? Su wane ne a bayan wannan matsalar? Su wane ne ke zuga suke hura wutar wannan matsalar? Sai ta bincike ka gano, sannan a zo a yi magana. Amma yaro ya zo ya rashin mutunci, kuma ku da kuke bashi kariyar a wurin ku muka ji ya rashin mutuncin, sai ya zama kuma rashin mutuncin ku a wajen bashi kariya ya wuce rashin mutuncin nashi.
To a gefe ɗaya kuma Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi wa Malam Sa'idu Mai Kwano martani, inda ya kalubalance shi da cewa ya kawo mutum ɗaya daga cikin malamai wanda ya fito ya goyi bayan abin da wannan yaron ya yi, ko kuma ya ce abin da yaron ya yi ya kyauta, balle a ce su ne suka koya wa yara irin waɗannan abubuwan.
Duk mutumin da yake bibiyan social media ba wani baƙon abu ba ne a yanzu zagin duk wani babban mutum, sawa'un malami ne ko ɗan siyasa ko shugaba, sawa'un shugaba wanda yake riƙe da muƙami ta fuskar jami'in gwamnati ko ta fuskar sarauta, ba wani abu ba ne wanda yake baƙo. Abin da na yi magana a ɗaya daga cikin karatuttukan mu a matsayin saƙo, na ce babu ranar duniya da zan zo in yi program in gama irin wannan zagin sai ka samu wasu sai sun yi ta ko ta su ba ma yi. A wannan abu ne da kusan mu ya riga ya zama jiki. Wannan abu da ya faru wanda wannan yaro ya yi, ɗalibi ɗan makaranta wanda ya faɗi baƙar magana a kan matar shugaban ƙasa, ban san wani malami a ƙasar nan da ya fito ya goyi bayan cewa wannan kalaman da yaron nan ya yi ba daidai ne ya faɗi haka. Kusan na faɗa nake cewa a ƙa'ida ta rayuwa akwai mutumin da ko haɗuwa ka kai za ku yi mu'amala ya wuce ka wuce, in ya girme ka ko ba shugabanci ba komai, tazarar da ya baka na shekaru ya nuna cewa ka girmama shi ka mutunta shi. To sai dai abin da masu magana suke cewa duk lokacin da wani abu ya faru, akwai wanda su kuma sai sun shiga cikin irin wannan rigar Don su ci gajiyar wani abu da wannan abin da kuma ya faru ɗin a daidai wannan lokacin. So a wanda duk ke bibiyan TikTok ya san irin abin da ake ko Facebook ko YouTube na zagin duk wanda baka yi tsammani ba, kana ganin bai saguwa, ana iya samun wani ya zage shi. Wannan ba wani baƙon abu ba ne, abu ne da an riga an saba. Abu ma mafi muni shine ana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana zagin Annabi Muhammad a wa'annan kafofin na sadarwa. To bayan da wannan abin ya faru, sai ga Sa'idu Aliyu Mai Kwano, ko mu makara mu ce Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano daga Zamfara, sai ya ƙoƙarin ya nuna cewa abin da yaron nan ya yi kamar wasu malamai ne suka koyar da shi ya yi haka, saboda mugun baƙin zalunci da kuma wato a wannan sai dai in kira shi mugun baƙin zalunci da kuma baƙar hassada da yake da ita dangane da wasu malaman, shi yasa ya faɗi wannan. So wannan huɗuba da Malam Sa'idu Mai Kwano yayi yau, so zan ɗauki wasu gaɓoɓi gobe da asuba idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu ƙarfe 6 a 9, zan ba shi amsa akan maganganun da yayi, sannan da kuma ƙoƙarin jingina wasu abin zuwa ga cewa wayannan abubuwan suna da alaƙa da ƙungiyar Izala. Sannan ku ji a maganganun da shugaba Balalau ya faɗa, ya ƙoƙarin jinginawa Malam Kabiru Gombe, ce shi ya faɗa, wani shugaba Balalau ne yi su ba Malam Kabiru Gombe ma. Sannan kuma sai ya ƙoƙarin wai hatta lokacin da shugaba Balalau cikin watan Ramadana ya ce wai shugaba Buhari ya buɗe suto a taimaki talakawa da abinci, wai tun da ya yi maganan akan mumbari ko a gurin tafsiri, wai wannan wai zagin shugaba ne, cin mutuncin shugaba ne, in ji Sa'idu Aliyu Mai Kwano. So idan ana kuma maganan zagi ne, to ban san wani mutum a wannan sahar ba a yanzu da ya koyar da ɗaliban shi zagin mutane da cin mutuncin mutane. Yanzu ku kaddara yanzu Malam Abdulwahab, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, gemunsa duk kafari ne, wanda na tabbatar a gurin duk musulmi wanda yake riƙe da addinin musulunci, ƙimar da Malam Abdulwahab yake da ita a wajen Ahlus Sunna wallahi ya fi ƙimar da matar shugaban ƙasa take da shi. Amma cikin ɗaliban Sa'idu Mai Kwano, shin akwai waɗanda sun zazzage Malam Abdulwahab ko babu? Da ire-iren malamai dattijai. Kai ba ma Malam Sa'idu, Malam Abdulwahab ba, Dr. Ahmad Bamba da shekarunsa da mutuncinsa bai tsira daga sakin baki da maganar banza ba daga ɗaliban Sa'idu Aliyu Mai Kwano. Wai saboda rashin mutunci, wai yanzu Malam Sa'idu Mai Kwano ne zai zo yana jingina cewa wasu malamai ne suka koyar da wannan. So wannan huɗubar da kai a yau ɗin nan, so ka jira gobe da asuba in Allah ya yarda zan warware ta, kuma zan baka amsa akan wannan abin da kai na zalunci da kai da ha'inci da jingina ma wasu malamai abin da ba su da alaƙa da shi. Sannan kuma idan zagi ba shi da daɗi, na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Wannan kalmar da yaron ya faɗa a muƙabilinta kalma ce da bata wuce illa yi ka ba ya faɗa. Billahi allazi la ilaha illa in aka kwatanta ta da irin zagin da ɗalibanka suke wa malaman addinin musulunci, billahi allazi bata kai ɗaya bisa dubun abin da yaron nan ya faɗa ba. Amma ka zo kana cewa wannan wai malamai ne suka koya mai, to kai kuma zagin da ɗalibanka suke wa malaman addini, kai kuma ashe kai ka koya musu su fito su zazzage mutane ko?
Abu ne sananne Sheikh Sa'idu Mai Kwano ɗaya ne daga cikin malaman da suka shahara da fahimtar cewar ba a yi wa shugaba nasiha akan mambari. A wajensu komai zaluncin shugaba, ‘'yar ƙanƙanuwar kalma ta suka bai kamata ka gaya wa shugaba ba. Sai dai a gefe ɗaya suna da wato saɓanin fahimta da malamai, inda da yawa daga cikin malamai ke ganin wannan fahimtar tasu kawai neman shishigi ne ga gwamnati da neman suna a wajen hukuma ɗin da kwaɗayi. Hujjarsu mafi girma shine waɗanda suke cewa ba a gaya shugaba gaskiya kan mambari Zaka samu ba sa iya faɗin komai akan shugaba, komai zaluncin da yake, amma kuma suna iya faɗin abin da suka dama akan malaman addini. Duk shekarun malami, komai yawan iliminsa da yawan mabiyansa, yaro ɗan ƙanƙane mai raunin shekaru a cikinsu yana iya zuwa ya zazzagi wannan malamin, ya faɗi abin da ya ga dama a kansa. Wannan shine takaitaccen abin da shi Malam Asadus Sunnah yake nufi game da shi Malam Sa'idu Mai Kwano, cewa ɗalibansa suna zagin malamai, suna cin mutuncin mutane. Idan haka ne, yaushe yake da bakin da zai fito ya ce wai an koya yara rashin kunya da fitsara? Wannan shine takaitaccen abin da Malam Asadus Sunnah yake nufi a cikin waɗannan kalaman nasa. Ita ma shahararriyar 'yan social media Laila Ali Usman ta fito ta yi magana akan wannan batu, duk da kasancewar tana cikin waɗanda suke yawan kururuta haƙƙin ɗan adam tare da wasu abubuwa. To amma a nan gurin ta faɗi abin da ya kamata mu saurare shi da kyau, mu fahimce shi. Magana ce ta yi ta adalci. A cewar ta, wannan yaron abin da ya kwata-kwata abu ne da bai dace ba, ko ba abu ne da ya kamata a goya masa baya kai ba.
Hello, assalamu alaikum. Ina fata kowa lafiyan shi. Barkanmu da Juma'a. To, a gaskiya mutane da yawa sun aika min videos da messages, wasu har ma da zagi, kan cewa ana maganan yaron nan Aminu da Her Excellency ban ce komai ba. Number one, ni ba 'yar siyasa ba ne, ni kuma ba 'yar jarida ba ne, ba lalle ba ne akan komai sai na yi magana. But abin da zan iya cewa ni akan wannan shine, lallai lallai ya kamata a kowane lokaci idan abu ya faru, ina roƙon 'yan arewa da su zauna su kalli abin nan da idon basira da kuma tunani kamun ka yi concluding ko kuma kai sauri ka je ka fara magana kai. Kowane irin case da ya faru na duniya ga baki ɗaya, ni at the cost of rayuwa na duniya da kuma haɗuwa da mutane, na yi realizing duk wani abin da na ji, in na ji guda ɗaya, ina son in ji the other one kamun in ce komai a kai, saboda kowa yana da nashi version na labari. My opinion, abin da Aminu ya yi bai kyauta ma kanshi ba, bai dace ba, bai da hurumi da zai kira matan shugaban ƙasa ya ce ya ɗauki hotonta ya saka ya ce ta ci kuɗin talaka. Bai isa ba, bai kai ba, bai da tabbas, ba space ɗin shi ba ne ya yi abin da ya yi completely. Without a doubt, duk wani public figure na duniya ya san cewa idan aka zage shi yana masa ciwo. Yanda ka ɗauki abin, it's your own a matsayinka na mutumin da aka zaga. Idan kana da right na ka rubuta abu ka faɗa kan mutum, haka zalika shi ma mutumin yana da right ya ɗauki mataki yanda ya dace da shi. A musulunce an faɗa mana, sai dai in ba mu san ji, idan mutum ya cuce ka, in ka yafe mishi, falillahi alhamd. Idan baka yafe mishi ba, Allah ya baka dama ka ɗauki mataki. Ya Allah, yanda aka ɗauki mataki ba daidai ba ne ko an ɗauka daidai, ba mu sani ba. Ba wanda yake da details, ba wanda ya isa ya fito ya ce ga yanda abin ya faru, sai waɗanda suka yi abin da suka yi. Ni a nan abin da zan ce shine, a maimakon fitowan da 'yan arewa suke yanzu, musamman matasa da za su fito a TikTok ko Facebook ko Instagram su video ko Twitter su video suna zagin matan shugaban ƙasa again akan wannan case da ake ciki yanzu. Yaro ne matashi, ya yi laifi, abin da ya yi bai kyauta ba. Saboda haka kar mu ɗaure gindi mu ce abin da ya yi me ma ya yi, mutane nawa aka zaga ko mutane nawa aka zaga. That doesn't mean abin da ya yi is right. Sai mu fito a matsayinmu na 'yan arewa mu ce, mama, mun ji yaron nan ya yi laifi, don Allah a yafe mishi. Akwai wanda suka fito suka faɗi haka. Sai kuma yanzu akwai waɗanda suka fito har da su waƙa sauransu.
Ki zo ki kama ni.
Yanzu ya gama miki mawaƙa wai amudal mudal mujiya mai bakin jini.
Mujiya.
Mai idan da logo.
Mujiya.
Ku faɗa mana ko kuna tsoronta ne ƴan lukuta.
Kuna ganin the more kuka yi, the more zagi kuka fito kuka yi, the more maganganu na riya da kuka fito kuka yi, the more yaron nan yake shiga cikin problem. Kowane abu da kuka faɗa is going to stand as an evidence a court against him.
Haka shi ma wani shahararren ɗan TikTok mazaunin ƙasar waje ya tofa albarkacin bakinsa a inda ya bayyana cewa shi fa baya goyon bayan abin da 'yan arewa suke na cin mutuncin shugabanni ko kuma goyon bayan wani wanda ya kalamai na rashin ladabi ga wani daga cikin masu daraja.
Babu abin da nake buƙata a wajen Aisha Buhari. Wannan magana ce na faɗa, ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba ma a ƙasar nake ba yanzu Najeriya, ba na Najeriya, ballantana ma kai tunanin ko wani abu ne nake buƙata. A'a, kuma ni ba arewa duka na zaga ba. Duk wanda yake da insafi, adalci, ya san cewa maganar da na yi, na yi magana ne akan cewa waɗansu 'yan arewa ko kuma mafi yawa akwai jahilci a cikin abin da ake faɗa na maganganu da kuma solidarity da ake ba wannan yaro, don ana ganin shi ɗan talakawa ne, ita kuma mai mulki ce. Annabin nan fa shi ya umarce mu da wajibi mu biyayya ga shugabanninmu. Duk wanda ya san da wannan saƙon na manzon Allah, ta ya zai zo ya dinga amfani da wannan dama yana cin mutuncin ita? Ba fa ita bace shugaban nan ba. Sanda ta fito a shekarun baya take nuna rashin goyon bayanta ga shugaba, hakan yasa kuka yi ta yabanta, kuna cewa gashi nan matar shi ma ba ta goyon bayansa akan abin da yake yi, har ake ta yaɗa rumors ɗin zai ƙara mata kishiya da waye da waye. Duk kun manta da wannan? Ya kamata ku sani, in ku kun manta to Allah bai manta ba. Wannan matar irin abubuwa da take na alkhairi a gefe kuka dinga yabanta a shekarun baya. Sai kuma yau ɗan adam kaddara ma in kuskure ta yi abu guda ɗaya, shikenan sai ya zama kun manta da alkhairi. Haka kuke. Yanzu kamar ni akwai ai karatuttuka da nake ta yi wanda al'ummar duniya za su amfana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun taɓa ɗauko shi kunya ba? Ni ina yin kuskure, na yadda ina yin kuskure, kuma ba shakka za ta iya a maganganuna akwai kuskure, amma zafin abin ne. Duk mahaifiya mahaifiya ce. Aisha Buhari a haife ta haife ni, dan na ce mamata ba ƙarya ba ne, kuma ita ce matar shugaban ƙasa, ko ka ƙi ko ka so mahaifiyarka ce. Da haka ni wallahi al'azimu ba wai na yi ba ne don wani abu, bal ma ni Aisha Buhari ta yaya za ta ga saƙona? Kawai ni na faɗa ne wannan don in wayar mana da kanmu. Kuma jahilcin fa akwai shi. A nan aka zo aka ina analysis da aka yi, an ce a duk Najeriya ba inda ya fi talauci sai arewa. Arewa ma jihar Sokoto aka yi wannan, kuma 'yan arewa ne suka yi. Me yasa ba ku yi wannan ɗinsu ba? Na sa exceptional, na sa togaciya a datul istisna, na ce mafi yawa, ba ta ne duka 'yan arewa ba. Kuma magana ce ta gaskiya, in iyayenku sun yi karatu ɗin dole za su yi wani abu da ya shafi gwamnati ɗin, su ma sai a ce musu ɓarayi. Za ku ji daɗi? Na ga har wasu 'yan daba suna ɗaukar bidiyo na da mutane marasa tunani, marasa ilimi, suna maganganun jahilci. Tun abin da na faɗa, I know what am I doing. Ya kamata ku san cewa na san me nake, ba fa wai kawai magana nake ba ne up here. Ka gane? Da haka wallahi al'azimu wani abin da kuke ba kwa kyauta kan kawai jahilci ne a arewa mafi yawa mana da.
‘Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Idan ba ku fahimci hakikanin ɓannar da take cikin wannan abin ba, ku kalli wannan bidiyon.
Bismillahirrahmanirrahim. Haza babun.
Wannan babi ne na ɗaya. Haza babun fi
Fi Ganduje.
Wannan babi ne akan Ganduje.
Wa huwa Ganduje?
Wato shi Ganduje.
A zauji goggo.
Mijin goggo.
Wala da Balaraba.
Baban Balaraba.
Alkanawi.
Mutumin Kano. Shi Ganduje na ce muda. Ga malam mai baki, ja baki.
Shi wato fila yake kwacewa.
Eh, in ya samu fili sai ya ci alabudansa. Ba na son sharan kotu.
A soke dala.
A yawa har da abin har da ɗan rasha.
Mai shi fa Ganduje nan, bari ku ji in gaya muku.
Na shiga
Yana shan wiwi.
Wallahi ni ba Ganduje ne, ni ce nake shan wiwi.
Wallahi ba ta shan wiwi, ya iska ce kawai. Amma ni ba Ganduje ko yana shan wiwi, ba Ganduje a dura a dura ba Ganduje.
Ba za na fuska ta ba, wallahi fuska wata yarinya na saka.
Ni kuma fuska ce mai kama da Queen Hafsat.
Alkur'an na saka haƙin nan bata ina da ita.
La wallahi Ni wiwi da sha.
Inda suke. Balaraba, ki zo ni zan kai ki.
A'a, wai Balaraba kuma.
Kai ba bisa na wani ba bisa ne wai na kashe mutane mun ci durin uwarka, kai ɗan iska ne mu ka ƴan kana kana.
To ‘yan uwa, Allah ya muku rahama. Idan kun fahimci wannan, kuka haɗa maganganun da malamai suka yi akan wannan batun, wani hukunci za ku iya yi, wani sakamako za ku iya fita da shi? Hukuncin da zan yi ni daga ɓangare na shine, wannan yaron abin da ya bai kyauta ba. Kuma wannan salon na zagin shugabanni ta irin wannan hanyar da sauransu wani abu ne da zai ƙara rusa ƙasar.
Matsalolin da suke addaban mu ba sa rasa nasaba da tsinewa shugabanni da zagin su. A gefe ɗaya kuma, matakin da matar mai girma shugaban ƙasa ta ɗauka wani mataki ne wanda bai wa mutane da yawa daɗi ba. Amma yana da kyau min babil adil mu riƙa fito da kuskuren da shi yaron yayi a fili, mu daina fiye caccakar abin da ta aikata saboda halin da ƙasa take ciki ko ƙiyayyar da muke wa gwamnatinsu. Magana ta adalci guda ɗaya ce, ka ji daɗinta ko baka ji daɗinta ba, tana nan a matsayin maganar adalci, kuma duk inda gaskiya take ita ya kamata a faɗa. Sai dai salon da aka bi wajen kama shi, an ce an kama shi, an dake shi, an ɗaure shi, duk bai kyauta a ce an aikata haka. Mu ma ba ma goyon bayan a ce hukuncin da za a yi masa irin wannan ne. Ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.